Nijar ya sanya 'yan ƙasar yin zanga-zanga, inda a jiya ne suka yi wata zanga-zanga inda suka jagoranci ƙona tutar Faransa da kuma ɗaga tutar ƙasar Rasha, inda suke kira ga shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ya kawo musu agaji na sojojin yaƙi da kuma kayan yaƙi domin su kakkaɓe wanda suka yi wannan juyin mulki a jamhuriyar ta Nijar. Ku biyo mu tun da farkon wannan bidiyon har ƙarshe a wani tashar ta mai albarka Arewa Pixel. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta idan ne farkon zuwan kan tashar tamu, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sayar da kai da zaran mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon, mun gode. A jiya ne gidan jarida na BBC Hausa suka wallafa wani rubutu a shafinsu na sada zumunta na yanar gizo, inda kamar yadda kuke gani a farkon rubutun suke cewa juyin mulkin Nijar, abin da ya sa muke maraba da Rasha da kuma korar Faransa. Masu zanga-zangar goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun sha ɗaga tutocin Rasha. A wata alama ta ƙaruwar zaman ƙiyayya da ƙasashen yamma tun bayan juyin mulkin Nijar, wani ɗan kasuwa ya fito sanye da tufafinsa mai ɗauke da tutar Rasha a cibiyar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum ya fi magoya baya. Tun bayan juyin mulkin an yi ta samun yaƙin cacar baka tsakanin sojoji da kuma ƙasashen yamma. Mr. Bazoum babban aboki ne ga ƙasashen yamma, musamman ma wajen yaƙi da masu iƙirarin jihadi, inda kuma ya ƙulla kyakkyawar dangantaka ta ɓangaren tattalin arziki da ƙasashen. Akwai sansanin sojojin Faransa a Nijar, wanda ta kasance ƙasar da ta fi samar da uranium a duniya. Man fetur na da matuƙar muhimmanci ga makamashin nukiliya, inda rabinsa ke tafiya Turai, musamman ma ƙasar ta Faransa. Tun bayan da Janar Abdurrahman Tchiani ya hamɓarar da shugaban ƙasar Nijar a ranar 26 ga watan Yuli, an yi ta jawo cece-kuce da tutocin Rasha inda ake ɗaga tutocin a kan tituna. Dubban mutane ne ke fita zanga-zanga a Yamai, babban birnin ƙasar, a ranar Lahadi, inda wasu suka yi ta ɗaga tutocin Rasha har ma da farwa ofishin jakadancin Faransa. Alamu sun nuna cewa ɗaga tutocin Rasha na yaɗuwa a ƙasar. Ɗan kasuwar wanda yake zaune a birnin Zinder ya buƙaci a sakaye sunansa saboda wasu dalilai, inda kuma ya ce a dishe fuskarsa. Ni mai goyon bayan Rasha ne sannan ba na son Faransa, in ji shi. Tun ina ƙarami nake adawa da Faransa. Sun ci da guminmu da ɗebe mana arziki kamar uranium da fetur da zinare. 'Yan Nijar masu ƙaramin ƙarfi ba sa samun cin abinci sau uku a rana saboda Faransa. Ɗan kasuwar ya ce dubban mutane sun shiga cikin zanga-zangar da aka yi a birnin Zinder ranar Litinin domin goyon bayan sojojin da suka hamɓarar da gwamnati. Ya ce ya tambayi wani tela da ya ɗauki kaya masu alamar tutar Rasha da fari da shuɗi da kuma ja domin ya yi masa ɗinki da shi. Inda ya musanta cewa wasu ƙungiyoyi masu goyon bayan Rasha sun sayi kayan. Nijar ƙasa ce mai mutane miliyan 24.4, inda mutum biyu cikin biyar ke rayuwa cikin talauci, inda suke kashe ƙasa da dala biliyan 2 a kowace rana. Shugaba Bazoum ya shiga ofis ne a shekara ta 2021 bayan samun nasara a zaɓen da aka yi a miƙa mulkinsa cikin sauƙi karo na farko a ƙasar tun samun 'yancin kai a shekara ta 1960. Sai dai gwamnatinsa ta fuskanci hare-hare na masu iƙirarin jihadi da ke alaƙa da ISIS da kuma Al-Ƙa'ida wanda ke cin karensu babu babbaka a yankin hamadar Sahara zuwa kudanci. Bayan matsin lamba na hare-haren masu iƙirarin jihadi, Sojoji da ke maƙwabtan Nijar ɗin, wato Mali da Burkina Faso, wanda su ma Faransa ce ta yaye su, sun hamɓarar da gwamnatocinsu a 'yan shekarun nan, inda suka ce hakan zai taimaka wajen faɗa da mayaƙa. Kamar Nijar a baya, dukkan ƙasashe na ɗauke da sojojin Faransa wanda ke taimaka musu wajen yaƙi da masu iƙirarin jihadi. Daga bisani ra'ayin ƙin jinin Faransa ya karaɗe faɗin yankin, inda dukkan mutane daga ƙasashen uku suka fara zargin Faransa da rashin ƙoƙari wajen dakatar da hare. Bayan karɓe iko da sojoji suka yi a Mali, nan da nan suka yi ta maraba da sojojin hayan Rasha na Wagner, inda tun farko sai da suka tilasta wa sojojin Faransa ficewa da kuma buƙatar dubban sojojin wanzar da zaman lafiya na MDD su bar ƙasar. Duk da cewa an ci gaba da samun hare-haren masu iƙirarin jihadi a Mali, sojojin da ke mulki a Burkina Faso su ma sun koma tare da ƙulla alaƙa da sojojin Wagner da kuma korar dubban dakarun Faransa. Gwamnatin Shugaba Bazoum ta sha haramta ra'ayin ƙin jinin ƙasar Faransa a Nijar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin fararen hula da dama sun fara yaɗa zanga-zangar ƙin jinin Faransa a tsakiyar shekara ta 2022, lokacin da gwamnatin Shugaba Bazoum ta amince da mayar da dakarun Barkhane zuwa Nijar bayan da aka ba su umarnin ficewa daga Mali. Jagaba a cikinsu shi ne ƙungiyar M62, wanda ƙungiyar masu fafutuka ta haɗaka da ƙungiyoyin farar hula da ƙungiyoyin ƙwadago suka kafa a watan Agustan shekara ta 2022. Sun jagoranci kiraye-kirayen adawa da tsadar rayuwa, rashin shugabanci da kuma kasancewar sojojin Faransa a ƙasar. Hukumomin Nijar sun haramta ko kuma sun soke zanga-zanga da dama a ƙungiyar ta shirya, har ma da ɗaure shugaban nasu Abdoulaye Soyido na tsawon wata 9 a watan Afrilun shekara ta 2023 saboda tayar da zaune tsaye. Sai dai alamu sun nuna cewa M62 ta sake dawowa bayan hamɓarar da Shugaba Bazoum. A wani abu da ba a saba gani ba a gidan talabijin na ƙasar ya rawaito cewa ƙungiyar na shirya mambobinta domin yin gagarumar zanga-zangar goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki. Kuma suna yin Allah wadai da takunkumi da shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka kafa wa ƙasar bayan juyin mulkin. Babu daidai tabbacin ko ƙungiyar na da alaƙa da sojojin da suka kifar da gwamnati wanda aka fi sani da Majalisar Ceton Ƙasar. Sai dai ita ce ke shirya zanga-zangar da za a yi a ranar Lahadi tare da haɗin gwiwar wasu ƙananan ƙungiyoyin fararen hula kamar ƙungiyar fafutukar dimokuraɗiyya ta CCLD da kuma ƙungiyar matasan Nijar. A can Zinder, ɗan kasuwar mai goyon bayan Rasha na da fata mai kyau na cewa Rasha za ta taimaka wa ƙasar. "Ina son Rasha ta taimaka mana da tsaro da kuma abinci," in ji shi. "Rasha za ta samar mana da fasaha domin bunƙasa aikin gonarmu." Sai dai mu talakawa, wanda ya kasance manomi da ke zaune a Zinder, ya yi watsi da hakan tare da cewa juyin mulkin labari ne mara daɗi ga ma kowaye. "Ba na goyon bayan zuwan dakarun Rasha cikin ƙasar nan saboda dukkansu Turawa ne kuma babu wanda zai taimake mu," in ji shi. "Ina son ƙasata kuma ina fatan cewa za mu samu zaman lafiya." To wannan shi ne maganar da wani ya faɗa a ra'ayinsa inda yake gani, inda kuma har yanzu ana tunanin masu zanga-zanga kiran zuwa Rasha zuwa Nijar ɗin ƙaruwa suke a kowace rana. To mun gode sosai sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku a wani bidiyon namu na gaba a wani tashar ta mai albarka, Arewa Pixel. Mun gode.